الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da 5 ga watan 4 shekara 2023. A daidai wannan lokaci, wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a cikin wannan gari na Gusau, a cikin wannan jiha ta Zamfara, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka sa Qur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon bari. Da abin da aka faɗa cikin wannan littafi na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu da shi. Muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. Jiya mun tsaya aya ta 61, za mu tashi aya ta 62. Kafin mu tashi aya ta 62, kamar yadda muka yi bayani, abin da ya shafi a iyalan gidan Malam Gwani Lukman, cewa muna buƙatar gudunmawa don a tallafa musu. Akwai 1017601 3 a 17 sai 30, ma'ana 10 17 60 17 sai kuma 30, sunan akawun ɗin Maki Suleiman. A wata baiwar Allah ta sake aiko da ₦5,000 ta hannuna zuwa ga wannan akawun ɗin, kuma an tura musu. Allah ya saka da alkhairi. To gana ɗan uwa bawan Allah Malam Anas, gashi, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata matsala muhimmiya da ya kamata a ce mun fara da ita, la'akari da kullum muna faɗawa malamai, muna faɗa musu cewa da aka kira su aka ce musu magada annabawa, Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko annabawa, duk tarin tirinsu makasudin aiko annabawa dalilai ne guda biyu. Dalili na farko shine ana so mutane su gyara alaƙarsu da Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar halitta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. To mutane su san haƙƙin shi, su bauta mai shi shi kaɗai, kas su haɗa shi da kuwa. Wannan shine babbar ajanda ta farko wacce tafi kowace ajanda muhimmanci. Ajanda ta biyu shine ana so mutane su gyara alaƙa isu isu. Yana daga ciki zaka ga abin da Allah bai yarda da shi ba ta fuskar mu'amala, bayi wani ya cuci wani. Shi yasa zaka ga idan wasu suka zo suka ɗorawa abin da mutane yake da wahala akan bayin Allah, shi Allah bai ɗora wa bayi ba, sai kaga Allah yana da kishi akan bayin. Wannan yasa kuka ga wanda zai ci dukiyar maraya, Allah subhanahu wata'ala ya ce: innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. In an tambaye ka wani mutum ne ya tasawuta a cikinsa yana ci balbaltin a duniya, ka ce mutumin da ya ɗauki dukiyar maraya ya tasa ta gaba yana ta ci. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya haka? Saboda lokacin da mutum yake cikin hali na maraici, hali ne na rauni da yana buƙatar ɗauki, wani sai amfani da ƙarfinsa idan ne dukiyarsa. To kazalika haka ko al'amari ne yake faruwa a cikin ƙasa na lalacewa al'amura.
Malamai suna da gudunmuwa da ya kamata su bayar, musamman a yanzu da ake cikin watan Ramadana. Wasu na samu suna halarta guraren karatuttuka, wasu na samu suna halartar masallatan juma'an da ba don Ramadan ba ne ba za ka dinga ganin su a irin waɗannan lokutan ba. Don haka inda ba a kula da maslahar bayi ba, yadda za Allah ya tashi annabawa guda biyu, Annabi Musa da Annabi Haruna, ya ce idhaba ila fir'auna, ku tafi wajen fir'auna, innahu taga. Bayan wuce gona da iri da ya cikin haƙƙin Allah, sannan akwai maganan cewa fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibhum, ka saki bani Isra'ila tare da mu, ka daina musu azaba. Qad ji'naka bi ayatin min rabbi wassalamu ala man ittaba al-huda. Ba yadda za a yi a haka. To haka lamarin abin da ya shafi ƙasa yake tafiya. Abin da ya shafi lamarin ƙasa yanzu, muna jin ana ta jita-jitan maganan, akwai maganan wai za a kafa interim government, ma'ana gwamnatin riƙon ƙwarya, wanda a iya fahimtar mu abin da zai biyo baya kuma bala'i ne da masifa zai biyo baya a ƙasar. Tunda an shirya duk tarkon da za a shirya an tsallake, to bari a sake jajibo wani abu. Na farko, tun da aka dawo demokaradiyya tun lokacin Obasanjo, tun 1999 da ake yin demokaradiyya har zuwa yanzu da nake magana, duk wanda ya fito neman wata kujera in dai bai samu ba, to galibi cewa yake murɗiya aka yi, shi yasa aka kada shi bai ci ba. Mu kuma Ahlus sunna, idan mutum irga ya kai ga mulki ko da ƙarfi ya amfani, babu ruwanmu, ba ya zama shugaba ba. To yaya za a yi yanzu a tsare rayukan mutane da dukiya al'ummar mutane? Mu yanzu abin da muke magana kenan. To wannan kenan. Abu na gaba bayan wannan, za ka ga akwai wanda a garinsu adadin polling unit ɗin da ake da shi bai ma sani ba, ballantana a ƙasa. Amma in dai wani ɗan takara da yake so bai ci zaɓe ba, zai ce to billahi lazi maguɗi aka yi, shi yasa ɗan takarar shi ya faɗi zaɓe. Tunda ake demokuraɗiyya, wanda duk bai samu yadda yake so ba zai ce me aka yi, maguɗi aka yi. A haka ake tafiya. A wannan tsarin da aka taho yanzu, in aka lura 'yan jami'an tsaro kowane ɓangare, lokacin da aka ɗauka ake maganan za a yi zaɓe, an sha wahala tsakanin 'yan sanda da sojoji da civil defense da uwa uba hukumar tsaro ta farin kaya wajen abin da ya shafi shige da fice da ababen da za a yi. Abin da ake da shi, ana da akwatunan zaɓe sama da 170,000 da wani abu a Najeriya. Mu duba mu gani, kowane akwatin zaɓe sai fa an gwamnati ta ɗauki ma'aikata an musu tirenin tukunna kafin a tafi zaɓen nan. Don Allah, a wa'annan kwanakin a ce da zaɓen gwamnoni da zaɓen shugaban ƙasa, ko kowane ma'aikacin zaɓe da za a tura bakin akwati mutum uku wanda gwamnati za ta ɗauka, a ce naira 50,000 50,000 za a kashe a zaɓuka guda biyun nan. In ka haɗa naira 50,000 50,000 so uku, so 170,000, kuma a ce a ninka shi so biyu, ai za ka ga kuɗi ne na fitar hankali wanda gwamnati ta zo ta narka wanda aka ainihin wato kashe. An riga yanzu an yi zaɓe, wanda ya ci hukumar zaɓe ta riga ta sanar cewa ya ci, wanda ya riga ya faɗi hukumar zaɓe ta riga ta sanar cewa ya yi mai. Tsarin da ake da shi, wanda yake da ƙorafi bai yadda bai ya tafi ina? Kotu. Kowa ya sani cewa a zaɓe na shugaban ƙasa kowa ya san wanda muka goyi bayan shi, amma da Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi kansa bai ce a tashi rigima ba, waziri bai ce a yamutsa ƙasa ba, cewa zai bi ko haƙƙin shi a ina? A kotu. In ta bi, in ta tabbata shi yake da gaskiya, in an bashi shi kenan, in ba a bashi ba ya ci ya bar ma Allah. Haka ya faɗa. Kenan yanzu duk wani wanda yake da ƙorafi yanzu ina ya kamata ya tafi? Kotu ya kamata ya tafi. To sai gashi bayan an ainihin wato yi wannan, sai gashi ana maganin cewa wai ana so a ba da gwamnatin riƙon ƙwarya. Tambayar da muke, wayanda za a ba gwamnatin riƙon ƙwaryar mala'iku ne za a ɗauko daga sama a ba su ko annabawa?
Su riƙe gwamnatin ƙwarya. Mutane ne kuma 'yan Najeriya ne. Sannan nafsu she idan an ci an rusa zaɓen, suwaye za su sake zuwa su yi zaɓen? Mutane ne za su sake zaɓen. Sannan wanda za su sake faɗar sakamakon zaɓen su ma suwaye? Wani tabbas ake da shi cewa abin da ya faru na matsala a yanzu wanda ake gani gaban ma ba zai sake faruwa ba? So abin da yake faruwa, muna jin wai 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 wai, ba mu tabbatar ba, amma dai Mahaushi yana cewa ko Balarabe yana cewa al'isharatu takfil labib. In kana da hankali, in an maka ishara kana iya ganewa. Wanda suke bibiyar kafofin watsa labarai, kowa ya san kwanan nan Peter Obi da shi da wani fasto an fitar da wayar da suka yi, yana cewa wannan karan fada ne na addini, rigima ce tawa ta addini. So mu a iya fahimtar mu, tunda Waziri bai samu ba, an sanar an ce Tinubu ya ci, to a yi haƙuri a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Wanda yake da ƙorafi ya tafi ina? Ya tafi kotu. Amma wallahi malamai su zirawa matsalar nan ido da sunan a kafa mutane sun kashe. Yanzu an gama zaɓe, ana gama an shigo Ramadana. Duk wanda aka mai ba daidai ba albarkacin watan Ramadana ya zo ya shagaltu da abin da ya shagaltu da shi. 'Yan siyasa sun ɗunguma an tafi ina? Umara, an yi can. To yanzu bayan fa duk an riga an gama wannan wahalar, saboda biyan bukatan wasu tsirarrun mutane, a zuwa ce wai ana tunanin wai a rusa abin da aka yi, a dawo wai a ce sai an sake sabo saboda biyan buƙatar wani. A tun da dai an riga an sanar an ce ga wanda ya ci, to mu a bashi a rantsar da shi, wanda bai yadda bai tafi kotu. Kuma mu wallahi a gurinmu, wallahi gara Ahmad Bola Tinubu da wancan. Yau wannan shine ra'ayinmu. Saboda haka muna goyon bayan tunda an riga an ci ya sanar, dan mun tabbatar yanzu ko an zo an ce za a sake yin wani zaɓe, ba wai saboda Waziri da Bola Ahmad Tinubu za a sake zaɓe ba, saboda buƙatar wasu ne. Su yana da kyau malaman addini su gane haka kuma su mayarwa da mutanen su kai, kuma a tashi a ci gaba da kiraye-kiraye akan wannan. Wannan mu shine kiran mu, wannan shine wato matsayinmu. Kuma duk mutumin da yake da hannu gurin ya kawo wa ƙasar nan rashin zaman lafiya, Allah ka yi mana maganin shi, ƙasar ta zauna lafiya. Mu ƙasar ce ke gabanmu da kuma al'umma, tun da Allah ya jarrabe mu ba mu da wata ƙasa da za mu zo mu zauna in ba ita ba. To ba za mu zira ido ba saboda biyan buƙatar wasu ɗaiɗaikun mutane sai an zo an jefa ƙasa cikin fitina, tunda ai an yi tsammanin zaɓen ma ba za a yi lafiya a gama ba, kuma aka yi zaɓen lafiya aka yi mai aka gama. To tunda akwai tsari a ƙasar na mulki cewa in mutum aka sanar da zaɓe yana ganin an mai ba daidai bai tafi kotu, to duk wanda yake ganin an mai ba daidai ba bayan an rantsar, ina ya kamata ya tafi? Ya tafi kotu. Wannan mu shine ra'ayinmu, wannan shine matsayinmu, kuma wannan shine fahimtar mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Jiya mun tsaya a ayar wa tara kathiran minhu, za mu tashi laula yanhahu min rabbaniyuna. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ta'ala ya ce laula don me yanhahumur rabbaniyuna, wato malaman cikinsu ta ɓangaren wato Nasara, wal ahbaru, da malamai ta ɓangaren Yahudu, ba su hana su ba an ƙaulihimul ithm, dangane da faɗar magana ta zunubi, sannan wa aklihim suhud, da cin haram. Sai Allah ta'ala ya ce labisa ma kanu yasna'una, tir da abin da suke aikatawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A can a ayar baya ya ce labisa ma kanu ya'malun, nan ya ce labisa ma kanu yasna'una. To tun da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa haka, to akwai dalilin da zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ainihin wato haka. Na farko dai, ita laula harfu ta hadidin ne bi ma'anan halla, don me. Ina fatar an fahimta. Da haka mabni na ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab.
Da haka asalin laula akwai ma'anar da take zuwa da shi a cikin harshen ainihin wato Larabci. Da haka a nan gurin za mu ce adatu tahdidin bi ma'ana halla fiha ma'anar tawbih, don me kuma a ciki akwai ma'anan zargi, don me. Da haka asalin laula, kamar yadda za mu zo mu ji, harfu sharɗin ne ya dullu alamtina shay'in liwujudi shay'in ghayrahu. Wannan shine asalin laula. To amma a nan gurin laula harfu tahdidin yadullu ala tawbih bi ma'anan halla mabnin ala sukuni. Yanhahum, yanha fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddara ala al-alif li'anna al-alif yata'addaru tahrikuha. Saboda haka hu ɗin nan damirin ne lil ghaibina mabniun ala dammi fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam. الميم علامة الجمع مبني على السكون لكن حركت الضمة لالتقاء الساكنين. الربانيون شين فاعل مؤخر مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الدم لأنه جمع مذكر السالم وهو معطوف. هناك الواو حرف عطف، الأحبار معطوف عليه. عن قولهم، أنا حرف جر من قول اسم مجرور بأن وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره وهو مضاف، هم مضاف. الاسم أنا نقول مفعول به ne saboda masdar ya amalu amala fi'ilihi. Amma a nan gurin laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhud, da cin haram da suka yi. Da haka suka ce laula asali harfu shartin ne ya dullu alamtina shay'in liwujudi ghairihi, yakan shiga cikin jumloli guda biyu. Ta farko jumla ismiya, sannan ta biyu jumla fi'iliya. Lirab imtina'i thaniya, saboda ratayuwar rashin yiwar abu na biyu da na farko. Kaman ka ce laulal adlu, ba dan adalci ba, la fasadatar ra'iyya, da waɗanda ake shugabanta kowa ya lalace. Yanzu me ya hana lalacewar mutane? Shine mai adalci. Kamar yadda Allah ya ce walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarina. Me yasa ban zamanto daga cikin yan wuta ba? Saboda ni'imar Allah da ta riga ta riske ni a farko. To wannan shine asali. Sannan laula tana zuwa a cikin Qur'ani da ma'anan harfu littahdid, harafi ne na kwadaitar da kai akan abu, wal hass ala fi'li shay'in, da kwadaitarwa da zaburarwa akan abu, yaktasu bid-dukul ala al-jumlati al-fi'liyya. To wannan kuma duk inda ka ga laula ta biyu, in tana nufin at-tahdidu ne, kwadaitar da kai akan abu da zaburar da kai, to zaka ga jumla fi'iliya tana biyu baya, kamar laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna. To shi yasa za mu ga cewa a nan gurin laula abin da i biyo baya jumla ce fi'iliya ta biyo baya, yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithm. Sannan yana zuwa harfin ghairu amil, harafi ne wanda ba aiki yake bai, yufidu tawbiha, wanda yake fa'idantar da zargi, wanda ya keɓanta da fi'ilun madin ne, kamar laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, kamar falaula nasarhum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Sannan laula tana zuwa da ma'anan harfu nafi, tana zuwa da ma'anan ma aulam. To wannan kuma sai kai la'akari da Alqur'ani, shine idan ya auku bayanta kayan aiki na istisna'i shine illa, kaman falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Da haka nan laula da ma'anan ma aulam nafayu ne, korewa ne. Kaman falaula kana min alqurun min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi illa qalilan mimman anjina. Da haka nan gurin da ma'anan ma aulam nafayu ne. Wannan shine abin da wato laula take zuwa da shi a cikin abin da ya shafi harshen Larabci. Sannan yana daga ciki harfin yufidu al-istifham al-mutadamminu ma'anan ard, harafin da ya ƙunshi suna na tambaya wanda ya ƙunshi bujiro maka da abu, kaman a ce laula sa'altana, is'alna, dan mai baka tambaye mu, baka tambaye mu.
Da haka wannan jumla ta laula yanhahumur rabbaniyuna jumla ce la mahalla laha isti'nafiya, sabon zance Allah yake ainihin wato yi. Da haka malamai suka ce dan menene yasa Allah madaukakin sarki ya zamanto malaman su sune laula yanhahumur rabbaniyuna, yani al-ulama. Wasu suka ce ar-rabbaniyuna ulama'un nasara wal ahbaru ulama'ul yahud, wanda haka zamu ga Allah madaukakin sarki yana hadawa. Mun yi bayani akan wannan. Al-imam Hassan al-Basri yace ar-rabbaniyuna ulama wa ahlul injili, malaman da suke da alaka da injila, wal ahbaru ulama wa ahli taurati, malaman da suke da alaka da at-taura. To dan me wanda suka ce an saukan musu da at-taura, dan me wanda suka ce an saukan musu da injila, in suka ga ana abin da ba daidai ba cikin mutanensu ba za su hana ba cewa a daina yin ba daidai ba? To da wannan ne za ka ga wasu hatta maganan siyasa suna ganin dan me ba za mu yi magana akan siyasa ba. Ma dama siyasa tana da alaƙa da ranmu farko, tana da alaƙa da addininmu, tana da alaƙa da dukiyarmu, tana da alaƙa da mutuncinmu. Wanda duk kaga yana cewa kada malaman addini su yi magana, to ɗan iska ne, bai da mutunci. Shi yasa in dai ka yadda mu yadda ake faɗa ana cewa malamai iyayen al'umma ne, to wani ɗa ne zai ce bai kamata uban shi ya ba shi shawara ba ko ya faɗa mai daidai in zai yi abu? Wannan ita ce magana. Wannan ita ce magana. Saboda haka mun yi magana kuma za mu ci gaba da magana da izinin Allah. In ka gaba mai magana akan abu, to gabarsa ce mai zo ba, saboda Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru. Yadda aka san malanta a da, yanzu akwai waɗanda hatta kayan nan da nake sa ganin yake bai dace ba, ko kuwa? Tunda an san malamai a da, kawai mutum ya koma zauri ya samu wani buzu ya zauna ya annakiya, wandansa ya yi sufurin. To malamai magada annaba kenan. Wadaka duk wani abu da ya shafa harkar duniya baka sani ba. In mata ce sai a nemo wata majanuniya majanuniya, wata gurgo gurgo, sai a ce to matan malamai ce. To dole ne sai mun yi modernizing din abu, a gane cewa dan kana da alaka da addini ba ta da alaka da harka ta kaskanci, ko kuwa? Yauwa. Saboda haka shi yasa da gani na dai ka san cewa yauwa yauwa, wannan shine abin da wasu ke jin tsoro. Mutane ba su da adalci ba. Su suna neman hasana fi duniya, sannan suna jiran hasana a ina? Amma wai in kana da alaka da addini, wai abin da ya kamata kai ka sha wuya a duniya, ta haka hasanan ka bari sai an je lahira tukunna. Yanzu mota an mun hau kaso nawa? 8 in ka gan mu cikin kaso 10 na uzuri, wallahi aikin addini muka fita. Amma sai ga 'yan iska na hawa manya-manyan motoci a gari, wanda wani motarsa har ya siye ta har ta ƙare a harkarsa ta duniya za ta ƙare, ba a damu da motarsa ba. Amma wani yana ganin ka cikin mota mai kyau, la ilaha illallah, shikenan malamai sun riga sun, shikenan sun riga sun lalace. A gani an shiga gwamnati, kullun sai tuhuma, kullun sai zargi, kullun sai waye, kullun sai waye. To wannan shine abin da ba za mu taɓa yadda da shi ba. Kuma magana kan duk wanda ya zo da abin da muke ganin ba daidai ba ne, sai mun yi magana wallahi. Wannan ita ce, don Allah ne ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al ithma wa aklihim su. Allah yana zargi ike yi, don me yasa in banna na faruwa cikin mutane, Allah ya ce don me yasa malamai ba za su tashi su hana mutane ba? Don me? To ko ka ba abin da Allah ya ce ka zauna da shi lafiya lau, ko ka tsaya ka biya mutanen gari sai abin da suke so, sai ku bata da Allah. Ya rage maka in kana malami, ya rage maka. Da haka haka al-Imam Hassan al-Basri ya faɗa, ya ce waɗanda suke da alaƙa da wancan littafin su ne ahlul Taurat, waɗannan su ne ahlul Injil. Sai yake cewa qala ghayruhu kulluhu fil li'annahu muttasilun bi dhikri. Al-Imam Abu Hayyan a cikin Al-Bahr al-Muhit da yazo yace laula Sai ce tahdidun yatadammanu tawbihal ulama, kaman kwadaitarwa ne, amma zaka ga ya ƙunshi zargi akan malamai wal ibad da kuma bayi ala sukutihim an nahyi an ma'asillahi ta'ala, dangane da shiru da suke yi, ba sa hana mutane saban Allah, wal amr bil ma'rufi, su ga abu mai kyau da ya kamata al'umma ta yi su ja baki su ki cewa a yi, sannan su gabanna ta bayyana da ya kamata su tashi su ce kada a yi. Sai kowane malami ya koma yana jin tsoron mutuncinsa, mutuncin addini kuma ko uhu. Daga lokacin da ka yi tabdilin mutuncinka akan mutuncin addini, to shi kenan. Yanzu idan da ana magana cewa wani mutum mai daraja mai mutunci a duniya ya faɗa a faɗa, ai ba wani mutum da yake da ƙima a doron ƙasa kamar Annabi Muhammad. Mutanen da ya dinga mayarwa da martani su ce ya ce, ai ba ma musulmai ba ne, kafirai ne. A daraja ta ƙarshe ta rashin mutunci, a kuma daraja ta ƙarshe ta ƙima da mutunci. Amma idan sun yi abu, manzo Allah sai mayar da martani, Ƙur'ani ya sauka da mayar da martani. Haka aka dinga yi a shekara 23. Saboda haka ba yadda za a yi banna ta zo ta bayyana wani kawai saboda yana ganin shi babba ne, yana da kima, sai wai a ce a ai bai kamata kai magana ba saboda ai mutuncinka zai zube. Shi kuma ga addini mutuncinsa yana wa. Sai ya zamanto gaba ɗaya mun fifita cewa mutuncinmu ya fi mutuncin addini. Wadda haka na yadda in kare mutunci na ko da addini zai zube. Abinda muka koma yi kenan. Mutum yana jin tsoron zagin mutane, yana jin tsoron hantaran mutane. A'a, kai daga janibinka kai iya abin da za ka iya, kakka ba da ƙofar da ya kamata a ce an samu matsala daga gurinka. Amma shi maƙiyin gaskiya, di yadda za ka yi da shi, to haka za ku yi da shi. Me yasa Allah da ya tashi ya ce fa malahum an tadhkiratu mu'ridi? Me yasa mutane suke gudu daga inda ake yin wa'azi? Sai Allah ya ce ka annahum humurun farrat min qaswara. Qaswara yana ɗaukan abu biyu. Na farko, maharbi wanda yake lallabawa, yayi sando, ya ba a hankali. Zaka ga maharbi idan a ruwa zai ji ya harbi dabbobin ruwa, wani in ya saka bindigarsa a ruwa sai ya ɗauko ya sa yayi da waye da kansa ya ɗaure. Idan yana tafiya a ruwa za ka ɗauka cewa tarin tirin ciyayi ne suke tafiya a ruwa. Sai ya zo daidai inda tsuntsayen suke, sannan ya kwanta ya ɗauki target. Sannan kasuwara yana ɗaukar ma'anan zaki, wanda shi kuma zaki ɗabi'arsa inda ya dirawa abin da zai farauta da ƙarfi yake zuwa. To sai Allah ya haɗa wa'annan guda biyu. Akwai mutanen da a wajen karatu, duk yadda ka ba a hankali wajen uslubi, to ƙarya kake ka iya jan su. Yadda ka gansu haka za ka ƙyale su. Akwai waɗanda ko da ƙarfi ka taho haka za ka gansu ka yi ne. Amma kai da kake karantarwa, abin da Allah ya ɗora maka shine ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai naka, su karɓa ko kas su karɓa, wannan ba aikin ka ba ne, aikin waye? Aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne. To shi yasa zaka ga sai yake cewa wa qala al ulama, malamai sun faɗa, inji Abul Hayyan, ma fil qur'ani ayatun ashadd tawbihan min halil ulama. Babu wata aya da tafi tsanani akan malamai wajen zargi kamar wannan ayar da Allah madaukakin sarki ke magana, laula yanhahu marrabbaniyuna. Dan mai malamai ba su hana su ba? Da haka ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce ma fil qur'ani akhwafu minha, babu ayar da take da ban tsoro in dai akan malamai ne kamar wannan ayar. Saboda haka ya rage wa malamai, in sun ga ana ɓanna, ko su fito su hana, ko kuma su koma kowa ya kare mutuncinsa, ya ce saboda shi babba ne, shi ne shugaban kaza, wannan abun bai kamata su yi magana a kan shi ba. A garwaya a haɗu da Allah, tun daga abin da Allah ya ce laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al ithma wa aklihim su. In magana ce ake taɓanna ko aiki, Allah ya ce dan me yasa malaman in sun ga ana yi ba za su tashi su hana ba? Dan me? Dan me ba za su tashi su hana ba? Wannan ya rage. Al-imam Ibn Jarir at-Tabari Yace ya qulu ta'ala dhikruhu, Allah yana cewa halla yanha haula alladhina yusari'una fil ismi wal udwan. Dan me ya zamanto ba su hana wa'annan wa'anda suke gaugawa ba wajen zunubi da cin rashawa a wajen hukunci, min al-yahud min bani isra'ila, rabbanihum wa hum a'immatuhum almu'minuna, su ne shugabannin su wa'anda suke masu imani. Sai ya ce wa sadatuhum ulama bi siyasatihim wa abarihim, da shugabannin su malamai ta hanyar shugabanci da suke musu. Wa hum ulama'uhum wa quwwaduhum an qawlihim al-ithm, yani an qawlil kadhibi wa zur, dangane da faɗar magana ta kiran ƙarya da suke. Wadhalika annahum kanu yahkumuna fihim bighairi hukmillahi, suna yin hukunci a cikin su ba da hukuncin Allah ba. Wa yaktubuna kutuban bi aidihim, sai su zo su rubuta littattafai da hannunsu, sun mai quluna hada min hukumillahi, sai su ce wannan hukuncin Allah ne. Wa hada min kutubihi, wannan daga littattafan Allah ne. Yaqulu Allah, Allah sai ya ce musu fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Shi yasa can da ya gama faɗa wa akadihim riba wa qad nuhu anhu wa akalihim amwalin nas bil batil wa atadna lil kafirina, Allah da ya gama sai ce lakin rasikuna fil ilmi minhum, wanda suka kafa a ilimi a cikin su, wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wal muqimina as-salata wal mu'tuna az-zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanu'tihim ajran azima. Tunda ya kawo ya ce lakin istidlaki, yana nuna maka cewa akwai wasu masu karatun da su ba su fita daban, sun fita daban, ba su yadda wannan rububin da ake sun shiga ciki ba. Duk yadda aka yi rintsi, to in sun ga ana ɓanna sai sun tashi sun hana, sun ci wannan abin da ake yi ba shi da kyau, bai dace ba. Da haka Ibnu Ashur ya ce jumla ta labi isa ma kanu yasna'un, ya ce musta'anafatun, sabon zance ne, zammul lisani'ir rabbaniyina wal ahbar, zargi Allah yake ga malaman Yahudawa wanda suke da alaka da ilimin attaura da wanda suke da alaka da ilimin injila, fi sukutihim an taghayyiril munkari, wadan yin shiru ga banna suna kallo amma ba za su tashi su hana bannan ba. Sai ya ce wa yasna'una bi ma'ana yaf'aluna, suna aikata sana'antawa da ma'anan suna aikatawa. Yace wa inna ma khulifa huna ma taqaddama fil ayati qablaha littafannun, saboda attafannun ne ayat da ta gabata aka ce wa mabiyan labi'sa ma kanu yaf'alun, su kuma malaman aka ce labi'sa ma kanu yasna'u. Yanzu kaga da malaman da mabiyan duk sun taru, kowa Allah ya yi tar da aikin da yake, saboda su mabiyan suna yi, su kuma malaman ba su yi mai ba, ba su hana ba. Wannan ita ce babbar masifa idan ɓanna na faruwa cikin mutane. Wannan ita ce babbar matsala. Ya ce akwai waɗanda suka ce li'anna yasna'una adallu ala tamakkun fil amri min ya'maluna, wallamu sai ce lil qasami, domin kalman yasna'una ita ce mafi muni wajen samun tamakkuni, tabbatuwa a cikin aiki, min ya'maluna. Lamun ɗinnan ta ainihin wato ƙasamce, rantsuwa ce. Allah sai ya ce labi isa ma kanu yasna'un. Da haka wannan jimla ta labi isa ma kanu yasna'una la mahalla laha silatul mawsul nama. Sannan jimla ta yasna'una fi mahalli nasbin khabaru kana take. Allah kuma ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata masa mummunan aikin sa fara'ahu hasana. Allah sai ya ce fa inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi. Sai ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah alimun bima yasna. Wannan jumla ce ta aliliya. Allah ya san duk abin da mutane suke sana'anta. Da haka asalin kalmar sana'a ba kalma bace ta Hausa, kalma ce ta Larabci. Ko kuwa? Shi yasa muka yi lecture akan cewa fim sana'a ne ko ifsadi ne a doron ƙasa. Mutane abin da ba su gane ba, akwai sana'ar da ta halatta, akwai sana'ar da bata halatta ba. Wanda ai asalin kalmar sana'a ba kalma bace ta Hausa, kalma ce ta Larabci. To yanzu akwai wanda suke sana'a ganin suke tunda dai sun kira ta sana'a, to mujalladin kiranta sana'a to ya halatta komai suka ga dama suna iya yi a cikinta. Ba haka ba ne? Haka ne. Saboda haka suna ganin ba matsala, kuma wallahi akwai matsala. Yanda kai ba za ka ji kunyar Allah ba ka je lahira ya tsayar da kai ya ce maka min ai am a tambayi mutum an malihi akan kuɗinka ina ka samu, Ka ce aka yi ɗan fim ne, fim kai ka samu kuɗin ka tara. Kuma fim irin wannan fa da ake yi fa. Na ga wani malami ya yi magana, na manta, sai gobe zan zo zan danna muryarsa ana sai na ba shi amsa. Wani malami ne a Abuja can, ya sha yin abubuwa, ban taɓa cewa komai a kansa ba. So wannan kenan. Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'u. To wannan sai ya zamanto wa hada qasamun min Allah aqsama bihi, wannan rantsuwa ce Allah ya rantsi da shi, yana cewa Allah aqsama labi'sa sani'u kana yasna'u ha'ula'ir rabbanin wal ahbar. Tir da mummunan aikin da wa'annan malaman suke, wanda suke da alaka da ilimin attaura da ilimin injila, fi tarkihim nahyal ladina yusari'una minhum fil ismi wal udwa, wajen barin ga mutane suna kallo suna banna, amma sai su ƙi hana su. Wa akalihim sud, gatin haram ƙarara ana yi, amma kanu yaf'aluna min zalika, akan abin da suke aikatawa na wannan. Wa kana al ulama'u yaquluna ma fil qur'ani ayatun ashadd tawbihan lil ulama min hadhihi al aya. Malamai suna cewa duk qur'ani babu ayar da Allah ya tsananta zargi akan malamai ko mafi tsoratarwa irin wannan aya. Don me kaga Allah yana kallon bayi yana cewa don me kuna kallon ana abu ba ku hana ba? Ka san ko babanka ne abu ya faru, ka dawo ya kalle ka, ka ba shi labari abu, yana ce maka don me lokacin da kaga an yi kaza ba kai kaza ba? Ka san cewa abin da kai baka kyauta ba, ko kuwa? To in ba rashin kyauta ba, yadda za Allah ya kalli malamai yana cewa don me yasa lokacin da ake yin abu kaza ba ku hana ba, don me ba ku hana kaza ba, don me ba ku hana kaza ba? Ita hanyar ba ta da daɗi, a yi haƙuri. Tun da kaga Allah ya faɗi cewa innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. An kashe annabawa, an kashe alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. To kai kawai sai ka zo ka ce wai kana so sai ka bi hanyar su, kuma wai za ka zauna salim alim karatun yankan jaki. A bai taɓa yiwa. To don haka wannan shine Allah Maɗaukakin sarki a baya ya faɗa mana cewa min alladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fa nasu haddan mimma dhukiru bi fa agharayna bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Allah sai ya ce wa sawfa yunabbi'uhum Allah bima kanu yasna'u. Duk abin da suka aikata suka sana'anta, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba su ainihin wato labari. To ayar da muka karanta jiya da kuma yau, abin da ke ciki na fa'idoji, abu na farko shine yana daga cikin sifofin waɗannan Yahudawa shine yin gaugawa cikin waɗannan al'amuran guda uku: al'isma wal udwan, sannan wa akalihim suhud, yin gaugawa wajen zunubi da kuma ta'addanci ga al'ummar musulmi da kuma cin haram. To ba wai isu al'ummar musulmi ba, idan ba al'ummar musulmi sai isu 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 sunan su ma ba su kale kansa ba. Shi yasa kaga wani gurin Allah ya ce wa id akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da kuma muka ce la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jinin junanku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada sashe kuri sashe daga gidaje, thumma aqarrtum wa antum tashhadun, sannan kuka tabbatar da wannan alƙawarin na Allah kuma kuka shaida an yi haka. Bayan an yi haka me ya faru? Allah ya ce summa antum haula'i, sannan ku ɗin nan dai taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tabaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Kaga suna taimakawa juna ta hanyar wani ya cuci wani sannan da zunubi. Shi yasa Allah ya ce wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. In ko mutum ya zo yana fursunan yaƙi, bayan ku kuka kore shi daga gidan, kuka kunna wutar yaƙi iku iku, in kuma an kawo shi a matsayin fursunan yaƙi, sai kuma ku zo ku ce za ku fanshe shi, kuma bayan kun san wannan abin cewa haramun ne. Shi yasa za mu ga cewa nan gurin da aya ta haɗa abu guda uku, a al'isma, sannan wal udwan wa akalihim su, akwai ayar da ta sake haɗa abu wanda yake na hudun da babu a cikin wannan.
Allah ya ce wa manzon Allah, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, baka ga waɗanda aka hana su, aka ce musu su daina zuwa yin meeting, saboda meeting din ya ƙunshi banna. Tunda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa la khaira fi kathirin min najwahu, mafi yawanci in an haɗu za a yi meeting, in dai bai ƙunshi abu guda uku ba, Allah ya ce babu alheri a ciki. To su suna zuwa meeting, tunda meeting din ya ƙunshi saban Allah, sai aka ce su daina yin wannan. Thumma yaquduna limanuhu anhu, sannan sai suka dawo kan abin da aka hana su. A wajen meeting in sun kira ma, Allah sai ya ce wa yatanajawna bil ismi. Kaga na farko kenan al ism, suna yin meeting akan abin da ya shafi zunubi, wal udwan, yaya za a yi ta'addanci ga musulmi, ka wa ma'asiyatar rasuli, da sabawa manzon Allah. Kaga shine na huɗu. In ka hada can al ismu da al udwan wa akalihim su, sannan ga ma'asiyatar rasuli, sabawa manzon Allah, wanda ko babu wato al ismu, babu wato al udwan, babu as-suhul, ma'asiyatar rasuli shi kadai matsala ne. To amma kuma gashi sun hada. Shi yasa Allah ya ce wa idza ja'uka, in sun zo wajen manzon Allah, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, gaisuwar da Allah bai yadda ai maka ba ita suke wa manzon Allah. Ku diba fa ku gani fa, wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. In sun faɗawa manzon Allah maganar banza, sai su ce an ce annabin Allah ne, in annabin Allah ne dan me da muka faɗa mai kaza har yanzu Allah bai ɗauki mataki akan mu ba? Suna gama magana Allah sai ce hasbuhum jahannam, ai jahannama ta ishe su, yaslaunaha fa bi'sal masir. Sannan Allah ya kira mu ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu idza najaytum, in za ku yi mitin, fala tatanaju bil ismi wal udwan wa ma'asiyatir rasul. Duk mitin din da ka san ya ƙunshi akwai zunubi, akwai wa za a yi ma wani ta'addanci ne aka kira mitin din, akwai sabawa manzon Allah a ciki, Allah ya ce karkaji. Wa tanajaw bil birri, mitin din da ya ƙunshi da'a ga taqwa, za a yi wani aiki na nagarta, to in an kira ka shi za ka je. Sai ya ce wattaqullaha allazi ilaihi, ku ji tsoron Allah da za a tashe ku zuwa gare shi. Saboda duk wani mitin da ka je, ka san wani sharrin in za a kulla fa sai an bar gari fa, sai an tafi ƙasar waje can, a can za a kullo yadda za a kulla, a kashe duk wanda za a kashe, ga yadda za a yi filin. Babban matsalar shine in kun zo mitin ana ganin an kukkulle ƙofa, ba wanda zai shigo, ba wanda ya san abin da yake. Ayya, yanzu adadinmu nan gurin da muke cikin masallacin nan, adadin mala'ikun da ke nan sun fi adadin mu yawa. To su kuma matsalar shine ba ɗan adam ɗin da ya isa ya hana su shiga inda duk za a yi wani taro. Qulillahu asra'u makara inna rusulana yaktubuna ma tamkuru. Ku je ku yi duk makircin da za ku yi, kuna gama su kuma wa'annan manzannin suna kwafi abin da za su rubuta. Saboda haka ni akwai wasu jami'an tsaro da suka kallafa ma kansu bibiya ta su ji da me nake tattauna. Na ce wala da kun hutar da kanku, ni na san akwai wanda sun fi ku kwarewa aiki suna bibiya ta, su ne mala'iku. Kuma na tabbatar da duk maganganun da ne a duniya akwai ran da sai na maimaita su. To sannan kuma din suna aiki a kanku kamar yadda kuke aiki a kansu. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. To wanda dama daga cikin rukunnan imani guda shida, na farko shine an tu'mina billahi, me na biyu wa mala'ikatihi. In kasancewa mala'iku suna muraqaba ka duk inda zaka je a duniya da inda zaka shiga, bal ma asali su kadai ke iya shiga inda babu wani mahaluki da zai shiga, ba wanda ya ya hana su su ga mitin din da ake, su ɗauki attendance ɗin, ga sa hannun wane, ga abin da aka yi, su tattara. Ba wani mahaluki da ya ya hana su shiga inda za a shiga. To in kasancewa dama akwai wanda suke maka irin wannan bibiyar sama da bibiyar da ɗan adam zai maka, ai kaga dole ka dinga auna maganganunka me za ka faɗa. Saboda haka in kaga an samu kuskure, to wannan dama a matsayin mu na mutane Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai. Sannan abu na biyu da ayan nan ta ƙunsa, yana daga cikin musara'a a wajen zunubi, anna man sara fil ismi, duk mutumin da kaga yana gaggawa wajen zunubi da wuce gona da iri wajen ta'addanci ga wani da cin haram, to billahi lazi yayi kamanceceniya da Yahudi, yayi kamanceceniya da su.
To yanzu kuma irin wayannan ɗabi'un yanzu mun ɗauke su, mu ma mun sa kanmu. Eh, inda sai ka ga kamar yadda na faɗa, daga cikin hikimar nesa za ka ga Ƙur'ani a baya in ya tashi maganar Balarabe sai ya faɗi wa ashiratakum, da danginsu, saboda mutum ya yadda in kai ɗan dangin shi ne ya baka kariya, gurin baka kariya ya mutu. Amma ne saboda ɗabi'an mu ta lalace, sai kaga wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya da shi, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, shine mutum na farko da zai fara cin amanarka. Ba haka ɗabi'an mu ta koma ba? Eh, wanda aka mu ji tsoron Allah. Yanzu shekaran jiyan nan a nan kan layinmu kan Alƙala a Kaduna, akwai gidan saman da aka bani labari an kawo wuta da ƙarfi, wuta ta kama gobara. A daidai lokacin da mai gidan yake buƙatar gudunmawar al'ummar musulmi su kawo mai ɗauki, wuta ta kama gidan shi a cikin watan Ramadana. A daidai lokacin wasu suka mayar da shi ita kuma fursa ce, dama ce da za su saci kayan gidan shi. Haka fa ake yi fa. So kuma kullum abin da muka iya shine kawai zagin shugabannin a matsayin mutanen banza. Mu kanmu ba ma yanzu dan Allah kana musulmi a ce wuta ta kama gidan musulmi dan uwanka yana buƙatar ɗaukinka a kashe gobara, amma a daidai lokacin kai kana ganin dama ce da ka samu da ya kamata ka sace kayansa. Yanzu fa lalacewar mu ta kai a makabarta fa, billahi allazi la ilaha illa huwa, shekaran jiya da matan nan ta rasu muka je makabarta, na ce to mu dai a can a makabarta in an gama yanzu in an zo jana'iza sai ka ji ana cewa to jama'a kowa ya kula da aljihun shi. Aka ce ai nan ma inna kullum fi hali ai. Eh, ku duba ku gani fa, galibi yanzu zaka ga agogo, ka zo masallaci ka ga an masa kurkuku, agogon da bai wuce 1000 ba, billahi lazi in ba a mai kurkuku wani sai ya sa shi a malin malin ya tafi da shi saboda lalacewa. Eh, ba haka ake ciki ba. Fankan masallaci a zo a kai wayannan ƙur'anan, ƙur'ani dai kaga karanta za a yi ko, billahi lazi wani in ya shigo wallahi yana iya sau nawa aka kama mutum ya zo satar takalman mutane daidai lokacin da ake shigowa a yi sallah, shi kuma lokacin ne fursarsa na ɗiba kayan mutane ya yi gaba. Eh, haka fa mutane aka koma ba cin haram, kawai haram ɗin ake nema ta kowane hali. Ba abin da ba a amfani da shi wajen neman abin da ya shafi haram a yanzu. Eh, yanzu mu a Kaduna akwai wani masallaci da aka zo gaba ɗaya bai wuce sahu shida ba. To galibi in an zo sallan azhar da la'asar mutane babu mutane da yawa, sai idan mutanen unguwa sun dawo da magariba da isha'i da asuba ne ake samun mutane. Ranan nan an zo sallah, kafin aka safa mai bala'in tsada, da aka sa kafin mai bala'in tsada, to an zo za a yi sallah, wayanda suka zo bai wuce sahu ɗaya ma, wasu sun shigo masallacin kamar za a yi sallah, ko da aka gama sun naɗa sahu uku sun tafi da shi kafin ɗin masallaci. Wallahi lalacewa mu ta kai haka ba, saboda Allah ba. Sannan ba ma kallon wannan cewa a matsayin matsala ne. Yanzu duk cikin mutum 10 in kai mu'amala ta kuɗi da su, da ƙyar kuke wanyewa da mutum uku lafiya, mutum bakwai ba a ƙarewa lafiya. Tsakaninku da Allah wannan ba ita bace ɗabi'a mu? To me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba a gyara irin waɗannan ɗabi'u? To ne komawa neman duniya ta irin wannan kowane halin wallahi kamanceceniya ne da su nan Yahudawa. Abu na uku, wannan aikin aiki ne wanda yake abin zargi, wanda yastahiqu alaihi fa'iluhu, wanda ya cancanci mai aikata shi an yudam a zarge shi. Shi yasa kaga Allah ya ce tir da abin da suke. Na huɗu, taramcin magana ta hanyar zunubi da wuce gona da iri da haramcin cin haram. Tunda kaga Allah ya zargi abin, to abu ne wanda yake yana da ainihin wato yin muni. An ce akal ne ci, saboda shine abin da yafi yawa. Kada wani ya sarrafa dukiyar mutane ta hanyar da ba ciye ba. Misali, ka je ka kwashi dukiyar mutane, sai ka je ka gina gida da ita ko ka sai mota. In an yi magana sai ka ce ai Allah ya ce ci ne, kuma kai ba ci kai ba, gida ka gina. Ina kakka ɗauka wai dan baka ci ba gida ka gina ka sha, wallahi baka sha ba. Ba dai ka amfani da dukiyar mutane ta inda bai dace ba.
An yi amfani da ci ne saboda ci shine galibin abin da ya fi yawa. Sana abu na biyar, ayan nan tana mana gargaɗi da kashedi da jan kunne dangane da abin da ya shafi neman kuɗi ta hanyar haram, saboda Allah ya kira shi ya ce masa suhud. To shi yasa malamai suka ce mutum yi taka tsantsan, wallahi in ba haka ba da sunan neman abin da zaka ci, wallahi sai ka yi hasarar duniyarka da lahirarka. Ba shi ba ne abin da yake faruwa yanzu? Duk wannan ka taba uzurinsa shine kawai na neman abinci. Ina ka fito? Neman abinci. Ina za ka? Neman abinci. Man rabbuka? Neman abinci. Ma dinuka? Neman abinci. Man nabiyuka? Neman abinci. Wa ma ilmuka? Neman abinci. Ba shi ba ne uzurin? Allah ka ji kan Malam Ali Na Mangi da yake cewa gashi ka cutar da kanka, son kuɗi ya sa ka shirka. Yace da dubun miliyan gare ka, ran da kan mutu sai a kaka da tufan da ba zai fan bakwai ba. Yace ka ci ka sha ka yi taiɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me yafi kyau ka zaɓa an ba farani da nafila ba? Abin da ya rage kenan. Yace in tuna maka in ka mance, tun kana ciki kun yi zance kai da rabbil arshi, ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ta baka musu ba. Ka riƙo wa'adi ga Allah, za ka yi azumi da sallah, hajji, zakka. Yace amma ga kasala sun tsare ka cikin jahala, baka nemi sani ga maluma ba. Abin da ya faɗa kenan. Abu na shida shine babu laifi ka zargi aikin da ake yi idan aikin ya bayyana bigaddin nazari, babu ruwanka da waye ke aikata shi. Banna dai ta bayyana, to fito ka zo ka yi magana a cikin banna. Shi yasa za mu karanta a can gaba da cikin dalilin da yasa aka turo Annabi Isa, ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Aka turo Annabi Dawud, ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ba sa hana junansu munkari. To akan wannan Allah ya turo Annabi Isa, aka ce Allah ya tsine musu albarka. To so kuke ne al'ummar ta zauna ita ma Allah ya tsine mata albarka? Shikenan a koma wai sai mutum ya ci wai kabarinka daban nawa daban. Wannan ana maganan in an mutu ne. Sai kuma ka hada da wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yanzu bala'in da ke faruwa a Zamfara, duk mutanen Zamfara ne suka yi saban Allah da suke ɗibar uquba, ko akwai wanda su suka saba ma Allah amma bala'in ya game kowa da kowa? Yanzu a Najeriya kowa ne yi saban Allah da ijanyo ake cikin uquban nan, ko akwai wanda suka yi saban bala'in shi ya shafi inda ba su ba? Abin da ake yi kenan, ake nufi kenan. Saboda haka maganan wai ka ce kabarin wani daban, ka bari sai in ka mutu ne ake maganan kabarin wani daban, kabarin wani daban. Abu na bakwai, girman mas'uliyar malamai masu karantarwa. Dan haka Allah ya ce don me yasa malaman ba su hana ba? Sai Allah ya sanya zargi akan malaman, li'annahum lam yaqumu bima awjaba Allahu alaihim min nahyi haula'i, saboda ba su tashi sun tsayi da wajibin da ya kamata ba. Shi yasa kaga Allah yana cewa dan me yasa malaman ba su tashi sun yi kaza ba? To wallahi malamai kar su ɗauka cewa wai ana magana da wa'ancan ne. Ko mu yanzu da sunan rigar karatu muka yi ɗabi'a irin tasu, zargin mu ma ya shafe mu. Ita ce babban matsalar. Sana abu na takwas da ayan nan ta ƙunsa, wajibin da ke kan malamai shine su tashi su hana mutane dangane da abin da yake na haram ne wanda ya bayyana. Sai dai shin kuma wajibi ne ga malami lokacin da zai hana abu ya ce dole sai mutane sun shiryu? Ba wajibinsa ba ne. Shi yasa za ka ga annabawa in Allah ya tara su zai ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna su annabawan Allah zai tambaye su kun isar da saƙo? Za su yi mun isar. Shi yasa Allah ya hutar da annabi ya ce masa laisa alayka hudahu walakin Allah ya hadi man yasha. Zai ce masa fadhakkir innama anta lasta alaihim bimusaitir. Ka tunatar, kai ba wanda zaka tilasta ba ne ka ce wai dole sai mutum ya shiryu ya zo ya bi Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa za mu ga a cikin suran nan a can gaba Allah zai ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wa hadaru wa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. In sun juya baya, ba abin da ke kan manzon Allah ya isar da sako, ya riga ya gama. Ma ala rasul illa al-balagh wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Abu na tara, mummunan aikin waɗannan malaman. Shi yasa Allah ya haɗa hukuncin da yawa gama garin mutanen Can ya ce labi'sa ma kanu yaf'alun, su ma malaman ya ce labi'sa ma kanu yasna'una, tir da abin da suke aikatawa, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. To shi yasa zaka ga wani gurin ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfu, bayan wa'ancan mutanen kirkin sun riga sun wuce, wanda suka zo bayan mutanen banza, Allah ya ce warisul kitaba, sai suka gaji littafin Allah. Ya khuduna arda hadha adana, suna karɓan kaddara ta duniya. Allah ya ce wa yaquluna sayughfaru lana, sai ce kuma ai da sannu za a gafarta mana. Allah ya ce wa in ya'tihim ardun misluhu ya'khudhu. Bayan sun ci haram da sunan littafin Allah, in wata kaddara ta duniya ta sake zuwa sai su sake karɓa. Allah ya ce alam yu'khad alaihim mithaqul kitab, dan Allah ba a ɗauki alƙawarin littafin Allah da su ba. Allah ya qulu ala Allah illa alhaq wa darasu ma fihi, kas su faɗi magana da ta shafi Allah sai gaskiya. Allah ya ce wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala ta'qilun. Shi yasa Allah a gaba sai ya ce musu wal ladina yumassikuna bil kitabi, wanda suka yi riko da littafin Allah, wa qamus salata inna la nudhi'u ajra al muslihin, suka tsaye da sallah. To duk wanda suka tashi ƙoƙarin su sai an yi gyara cikin al'umma, Allah ya ce wallahi ba za mu tozarta ladan wanda suke so sai an yi gyara cikin mutane ba. Sana abu na goma da ayan nan ta kunsa shine, wato abu na goma da ayan nan ta ainihin wato kunsa shine ya wajaba ga malamai su bayyana gaskiya dangane da kau da kai dangane da abin da ya shafi matsayinsu, ko da wannan abin zai bayi zuwa ga taɓa mutuncinsu. Amma a taɓa mutuncinka a je a dawo daga ƙarshe, waye zai kyakkyawan ƙarshe mai kyau? Allah da ya koro ba da labarin annabi Nuhu a cikin suratuhu, shekara nawa yana wa'azi? 950. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Da aka kiyarda da Allah ita shi ya ɗauki matakin da ya ɗauka, da ya gama ba manzan Allah labari cewa ya tilka min anba'il ghaib nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada, amma fasbir, ka ya haƙuri, innal aqibata lil muttaqin. Aje duk a dawo kyakkyawan ƙarshe zai tabbata ne ga masu wa. To kai dama nan ɗin kake hari ko can? In dai can ɗin ta yi kyau to shikenan alhamdulillah, amma can ɗin ba ta yi kyau ba to ko nan ɗin ta yi kyau akwai matsala. To shi yasa a gurguje za ka ga ko bid'a ce take yaɗuwa cikin mutane, akwai asbab ɗin da ke sa bid'ar ta yaɗu. Na farko akwai aljahalu wal qawlu ala Allah bighairi ilmi, jahilci da faɗar maganar da ta shafi Allah babu ilimi. Na biyu akwai ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Na uku akwai at-ta'alluq bi shubuhat, ratayuwa da shubuhohi. Ita kuma shubaha ana kiranta da shubaha ne saboda wanda bai yi karatu ba in an kawo ta ganin yake kamar hujja ce, kuma ba hujja ba ce. Lokacin da Allah ya ce wa annabi ya saukar da wahayi ya ce wala ta'kulu mimman lam yuzkur ismullahi alayhi wa innahu lafisqun. Duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, Allah ya ce kar a ci. To sai mushrikai suka zo za su yi wa annabi tambaya, sai suka ce to yanzu mushe waye ya kashe shi? Waye ya kashe shi? Allah ko? Shi kuma wanda aka yanka a zahiri waye ya kashe shi? Mutum ko? To da wanda Allah ya kashe da kansa da wanda ɗan adam ya kashe, dan Allah wanne ya kamata a ci? Kaga a'a, a qiyasul aula, in dai har ɗan adam zai kwantare yanka a ci, to ai wanda Allah ya kashe da kansa shine min babu aula a ci. In dai a hankali za a auna ku. To wannan ga wanda bai da ka'ida ta ilimi sunansa shubuha, ba hujja bace. So amma zaka ga yan bid'a abin da suke amfani da shi hankalin mutane, ba dalili na ilimi ba. An fahimta ai. Sannan akwai al-i'timadu alal aqal mujarrad, dogara akan tsantsar hankali. Sannan akwai at-taqlid wa ta'assub, taqalilanci da ta'assufanci shine na biyar. Sannan akwai mukhalatatu ahli shirki wa mujalasatu, mukhalata zama da wayanda suke mushrikai ne da zama da su. Sannan abu na bakwai akwai sukutul ulama, idan malamai suka yi shiru suka ɓoye ilimi, wala na cikin sababin da ke sa bid'a ta yaɗu cikin mutane. Sannan akwai at-tashabbuhu bil kuffari, Kamanceceniya da kafare da koyi da su, wanda wannan inda da lokaci yana buƙatar shiri. Yanzu galibin wasu abubuwa ba da sunan cewa saboda Kiristoci na yi ba ne mu ma aka ɗauko mana aka shigo da shi addinin Musulunci. Sannan abu na tara shine al-i'timadu alal ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a, dogaro akan hadisai da'ifai da hadisai na ƙarya. Kawai mutum ya zo ya gina wata falala ta ba gaira ba dalili. A yi haƙuri, na ja lokaci. Abu na 10 shine wuce gona da iri akan mutane bayan Allah na kirki da ɗaga su sama da matsayin da ya wuce matsayinsu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.